Na kira ga al'umma da gudanar da bukukuwa sallah lafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, musamman masu tuƙa ababen hawa, na yadda yake za a rage hatsarurruka, za kuma a rage abubuwa wanda suke kawo illa ga ci gaba da kuma zamantakewa ta al'umma, musamman magana ta faɗe-faɗe na 'yan daba, wanda wannan jiha tun da muka shigo gwamnati, cikin ikon Allah an samu raguwar wannan abu kusan da kaso 95 a wannan jiha. A wannan 'yan lokuta mun samu wasu 'yan tsirarai wanda suka fara fitowa da niyyar cewa za su dawo mana da harkar daba a wannan jiha tamu mai albarka. Ina kira gare su da cewa wannan gwamnati ba za ta yadda da fitowa ana yin faɗa na daba, ana sassaran mutane ko ana kashe al'umma ba. Duk wanda aka kama yana faɗa na daba, to babu shakka hukuma ba za ta ƙyale shi ba. Za a tabbatar da cewa an kama shi kuma an damƙa shi a hannun jami'an tsaro, kuma an kai shi kotu domin a hukunta shi yadda ya kamata. Ina gode wa dukkan al'umma saboda irin haɗin kai da ake ba mu, musamman ku 'yan jaridu wanda babu dare ba rana tare muke tafiye-tafiye, tare kuke abubuwa, kuma kuna yayata abubuwa na alheri wanda wannan gwamnati take yi, kuma kuna ba mu shawarwari na abubuwa da ya kamata a dinga yi. Muna gode muku ƙwarai, kuma muna ƙara yi wa al'ummar musulmi barka da sallah a wannan rana mai albarka. Allah Ubangiji ya maimaita mana baɗin baɗin baɗaɗa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.